Assalamu alaikum. Dubban 'yan zanga-zanga sun yi karo da 'yan sanda a ƙofar majalisun ƙasar, inda ya kai da jefe-jefen duwatsu. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya bayyana a gidan talabishin na jiha bayan rashin ganin shi da aka yi har na wata 6.
훌륭히 시공하여 이 지구가 몇 개월 사이에 천지개벽되었다고.
Lauya mai gabatar da ƙara ya wulaƙanta ayyukan taimakon da aka bayyana wa kotun da Oscar Pistorius ya yi a baya, ya kuma ce shi Oscar ɗin ya cancanci ɗauri a gidan yari. 'Yan sanda a Hong Kong sun yi amfani da zartuna da sauran kayan aiki masu ƙarfi domin rarraba shingen da masoya dimokuraɗiyya suka kafa. Daga ƙarshe, Firaministan Australia Tony Abbott ya sassauta kalamansa, duk da haka ya yi alƙawarin tunkarar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da kakkausan lafazi kan jirgin Malaysia da aka harbo. Salamu alaikum.